اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. كراتمنا اللؤلؤ والمرجان. Yau ne za mu yi tsallan baɗaki, mun bar wancan hadisin, za mu shiga hadisi na 57. Hadisi Abdullahi Ibn Umar ibn Amrun, halla hadisi Abdullahi ibn Amrun qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Amru yake ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna min akbaril kaba'ir, Annabi ya ce na daga cikin mafiya manya manyan zunubai an yal'ana rajul walidayhi, mutum ya tsine wa iyayensa. Da wannan Annawawi a cikin sharhin Sahih Muslim juz'in sa na fari, da kuma Az-Zahabi a cikin Al-Kaba'ir, da Matal Usaimin a sharhin da yawa Kitabul Kaba'ir, suke cewa kenan matakan zunubai a wajen dan adam matakai uku ne. Wasu malamai suna ganin ma matakai huɗu ne. Akwai akbarul kaba'ir, kamar da ya zo hadisi inna min akbarul kaba'ir. Mun ji ɗaya a cikin manyan wanda suka fi girma. Kenan bayan manyan akwai VIPs, muna gani a cikin manyan wanda suka fi girma. Sannan sai a samu kaba'ir wanda su kuma su ne mataki na biyu. Sannan sai a samu saga'ir, ƙanana. Wasu suka ce a huɗu ne. Akwai almubiqat wanda muka yi a baya, ijtanibu sab'a almubiqat. Su mubiqat suka ce almuhlikat sun fi akbarul kaba'ir. Sannan daga nan sai a zo akbarul kaba'ir, sannan daga nan sai a zo kaba'ir, daga nan sai a zo as-saga'ir. Haka wasu malamai suka rabe. Inna min akbaril kaba'ir an yal'ana rajul walidayhi, mutun ya zagi iyayensa. An ce walid da sigar muzakkar, kaga amma uwa ai tafi daraja. Zagin uwa yafi zagin uba muni ai, saboda uwa tafi uba daraja a wajen ɗa. To amma me yasa sai aka walid, sai aka yi amfani da sigar muzakkar din? An gane? Aka yi tasniyar su saboda arijalu qawwamuna 'ala nisa taglibatul jinsain. Qila, aka ce ya rasulullahi, ya manzo Allah, wa kaifa la'an rajul walidayhi, ta yaya mutum zai zagi iyayensa? To sai yake cewa an yal'ana rajul walidayhi. Qila ya rasulullahi, kaifa la'an rajul walidayhi, aka ce ya manzo Allah, ta yaya mutum zai zagi iyayensa? Ibn Hajar a cikin Fathul Bari juzu na 10 shafi 592 yake cewa wannan tambayar da shi mai tambaya yayi, ya ga abun yana da matuƙar wahala ne a ce yaro zai tsine mahaifinsa, dan a tabu salim ya abazalik, lafiyayyen hankali da lafiyar kwalwa tana kin haka din. Ba wani wadda za a ce hankalinsa lafiyayye ya ba shi damar da zai zo ya tsine ubansa ko ya tsine uwarsa. Mun gane kuwa? Hankali lafiyayye ai ya zai faɗa da wannan ai. A ce uba ya yaro ya zo ya ce baba Allah ya tsine maka. A ruwayar Adabul Mufrad na Imam al-Bukhari ya kawo daga Ibrahim, Sa'ad ibn Ibrahim, cewa min akbaril kaba'ir. To wannan kaga abu ne da yake zai saba hankali. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake ya fahimci tambayar shi mai tambayar, Annabi sai ya gaya masa sababin yin abu daidai yake da kaya abu. Shi yasa manzo Allah ya ce a'a, dama na san zai yi wuya a ce yaro ya tsine ubansa, ni ma na san haka. Annabi sai ya ce subbu rajul abar rajuli. Abin da yake faruwa shine mutum ne zai zagi baban wani, fa yasubba abahu wa ummuhu, sai ya zama shi wanda ya zagi wani ya zagi uwarsa da ubansa. Idan yanzu na zo na zage ka ba karama ba, to daidai yake da ni na zagi uwata da ubana ne. An gane? Shi yasa malamai suka ce wannan yake tabbatar da abin nan ka'idar malikiya na saddi zara'a, kamar da Ibn Battal yake faɗa a cikin sharhin Sahih Sahih Bukhari, cewa wannan na daga cikin hujjojin malikiya na riƙe saddi zara'a. Idan ka san abu kaza zai jawo abu kaza, to kar kai wannan din ma, shi ka tare wannan dan kar wance ya faru. Shi yasa malamai suke da wata ka'ida, dukkan abin da ya kai ka zuwa ga aikata haram, ko da shi din ba haram ba ne, to shi ma ya zama haram kai a wajenka. Mun gane? Ma'ala ila muharramin fa huwa muharramin wa in kana ghayra muharramin. Ƙa'ida ce ta usuli. In har wannan abin ina yin shi zai kai ni ga haram, to yanzu misali tsakaninka da kanwarka, ai ku muharramai ne, ba laifi ku zo ku gaisa, ku gaisa da hannu. Malamai suka ce babu laifi ku gaisa, sista ina kwana, lafiya lau, brother, ku gaisa lafiya lafiya lafiya, ya gida ya gida. Idan wannan gaisawar yau da gobe shedan zai rikita ma tunani wani abu ya faru, to wannan gaisawar da asali halal ce ta zama haram.
Mun gane? Idan saboda a toshe ƙofar gaba sai a kulle ƙofar farko. Sannan na daga cikin hujjojin su faɗin Allah madaukin sarki cikin suratul an'am aya ta 108, inda Allah ya ce wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fayasubbu Allah. Kun kula? Allah ya ce ya ku sabban annabi, kada ku zagi wadda suke bauta wani kuma bayan Allah. In ku zage su ai daidai ne ai, saboda tsinanu ne ba. Amma idan ka zo ka ce masa ka zagi Lata, ka zagi Uzza, ka zagi Manata, shi kuma sai ce ka zagi Allah na, shi ma sai kalli sama sai dura Allah a shar. Mun gane wannan? Yanzu ka kai ka jawo ya zagi Allah. To yanzu wannan kai abin kaga wajen kai ba haram ba ne. Dan ka zagi Lata, ka zagi Uzza, ai ba haram ba ne ai, saboda gumaka ne an haɗa su da Allah kishiya. To amma idan wannan zai jawo su zagi Allah, to kai ka haƙura da nasu, kada ka zagi dan ka su zagi Allah. Imam al-Mawardi yake cewa da wannan hadisin ya wani istinbati, yace duk mutumin da ka san idan ka sayar masa yadin alhariri shi zai saka, to ka sayar masa yadin alharirin kai a wajen ka ya zama haram. Ai ya halatta ka siyar masa ya ba matarsa, ya halatta ka siyar ya siya kanwarsa, ya siyar ka siyar masa ya siya yassa, ya yi mamarsa, duk ya halatta da mata ya halatta sa. Amma sai ka gane cewa wannan fa idan na siyar masa wannan kayan shi zai sa, to kai ma ka siyar masa ya zama haram. Mun ji wannan? Sannan idan akwai bawa al'amrat, bawa amrat shine bawa wanda yayi kama da na mata, na mata hakan nan, tafiya sai irin na mata, rangwada kaza kaza, bawa ne amma gashi nan cib kaman mata. To idan wani yazo yana neman bawa, sai ce ina neman bawa, amma ina neman bawa amrat ne, amrat nake nema, ban na san bawa gabjeje hakan nan wanda zai ma aikin gona, ni ba aikin gona nake so, ina da wani uzuri da bawan. Sai ga ya matsa cewa sai amrat yake so. To in kana da bawa amrat kar ka siyar masa, dan zai yi wa in ya saida shi je luwaɗi da shi, in ka sayar masa yi luwaɗi, to sai aka haramta maka siyar masa. Sannan.